اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara tattaruwar mu a wannan masallacin na Masjid Da'awati wal Irshad domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Sunanu Abi Dawud. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira daga Makka zuwa Madina 1046, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025, 2025. Wannan shine darasi na 12 a cikin wannan littafin namu na Sunan Abi Dawud a cikin Kitabut Tahara. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine wala nadri anil aqdari shay'an fa fil aqdari manfa'atun wa dararun. Faqad ya'ti min al makruhi faqad ya'ti min al makruhi khairun kama ya'ti min al mahbubi sharrun. Wannan baitin yana fassara muna faɗin Allah Maɗaukakin sarki ne, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Mali yake cewa wa ma nadri anil aqdari shay'an fa fil aqdari manfa'atun wa dararun. Kaddara ba mu san komai game da ita ba. Kaddara a cikinta akwai amfani, akwai cutarwa. Duk yanda kaddara ta kasance sai ka samu ɗaya cikin biyu, akwai amfani, akwai cutarwa. Misali, in Allah ya jarabce ka da rashin lahiya, kaga kai gare ka akwai cutarwa, amma kuma zai iya kasancewa a wajen Allah amfani ne gare ka. Ya zo a ɗaya daga cikin magabata ya yi rashin lahiya, sai ɗaya daga cikin sahabbai da ake ce ma Shaddad bin Aus ya ziyarce sa. Da ya ziyarto sa sai ya ce masa, kaifa asbahta? Sai ya ce, asbahtu ala ni'matin. Duk da yana cikin tsananin rashin lahiya, ya ce na wayi sahiya a cikin ni'ima ta Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce fa abshir, ya ce abshir fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Ya ce ina maka bushara domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani mutum da Allah zai jarabce sa da wata cuta ta rashin lahiya ko ta wata asara ko abin da ya kama da haka sai haƙuri, face dalilin wannan ya kasance kankarar zunubi a gare sa. Wannan shine kenan. Ashe kaddara duk yadda ta kasance akwai alkhairi a cikinta. Wama nadri anil aqdari shay'an fa fil aqdari manfa'atun wa dararun. Faqad ya'ti min al mahbubi khairun kama ya'ti min al makruhi sharrun. Takan iya yiwa sharri ya zo ta hanyar abun da kake so, kuma takan iya yiwa alkhairi ya zo ta hanyar abun da baka so. Shine fasarar wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Takan iya yiwa ku kyamaci wani abu sai kasance shine alkhairi gare ku, ku so wani abu sai kasance shine sharri a gare ku. Kenan babu abin da yake akan mu illa mu miƙa wuya idan Allah ya jarabce mu yi haƙuri akan jarabtawa kowace iri ce. Zan iya ba da misali da wannan jarabtawa da muke ciki ta rishin mai. A gane da kyau ko? Bayan mun tashi da karatu sai da na biya station can la'asar ta kama ni, ana ta gogoriyo. Muka zo daga mai faɗa ma bakan magana sai wanda zai lura da rawanin ka ya ce malam malam ai haƙuri sosai. To amma alhamdulillah dalilin rawanin nan namu dai muka samu aka yi muna alfarma aka samu na. Wannan shine kenan. A taƙaice kun gani a da kwana 2 da suka wuce lahiya lokaci cikin sauƙi kake samun mai, amma yanzu sai kayi goggorewa. Wannan sai dama ita sharaftawa wata tana tunawa mutum ni'ima da Allah ya masa. Yanzu misali akwai makwabtanmu na ƙasashe makwabtanmu, su ba wai abin su kullum ma ne haka ne, duk in zaka shan mai sai ka bi layi, duk inda zaka shan mai sai ka bi layi. To mu kuma shekara nawa ba a bin layi, sai yanzu ɗan kwanakin nan aka samu jarabtawa. Wannan sai ya Ƙara sawa mu gode ma Allah da wannan ni'ima da ya muna ta mai muna samun shi cikin sauƙi. Wannan shine kenan. Hausawa ke cewa sai wani ya rasa wani kan samu. Wannan ya tuna mini da su kuma yanzu masu sai da mai akan hanya, kasuwar su ta tashi. Yanzu mai akan hanya jika, wannan taksi ya ce 140 yayi a saida mishi mai. Abun dala 100, 140 yayi a saida mishi, aka ce sai jika. An gane da kyau ko? To sun yi lahi idan suka yi haka? A abu su yi lahi ba, amma sai dai a ce musu su kyauta ba. Ina lahin ka az dala 20? Wannan shine kenan. Allah ka ba mu ikon haƙuri da jarabtawa. Musa Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna izamal jaza'i ma izamil bala wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu. In Allah ya so wasu mutane yana jarabta su. Faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sakhat. Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon haƙuri akan jarabtawa. In ba manta ba, a yau za mu tashi babun fi miqdaril ma'i alladhi yujzi'u fil ghusl. Babu mai bayani akan a miqdarin abin da yake isa yin wanka, ma'ana ruwan da ya dace, ruwan da suke isan mutum yayi wanka. Ma'ana kamar wajen arwalla ne, yadda aka muna bayani wajen arwalla, ba a son almubazzaranci haka a wurin wanka. Malik ce haddathana Abdullah bin Maslama al-Qa'nabi an Malik an ibn Shihab an Urwata an Aisha Farak wata ƙwarya ce ko wata roba wadda take dokan sa'i guda uku min aljanaba, yana wankan janaba da gare ta. قال أبو داود، أبو داود قال معمر عن الزهري في هذا الحديث قالت كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم. Na kasance ina wanka ni da manzon Allah min ina'in wahidin, daga ƙwarya guda, fihi qadrul faraqi, wanda ruwan da ke cikinta suna kai adadin sa'i guda uku. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa rawa ibn Uyayna nahwa hadithi Malik. Ibn Uyayna ya rawaito kwatankacin hadisin Malik. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce sami'tu Ahmad ibn Hanbal, na ji Ahmad dan Hanbal ya kula yana cewa alfaraqu 16 ritlan. Alfaraq ritil 16 yake yi. Ritil ba irin litir da muka sani ba nan, an gane ko? Wani abu ne da suke na awo nasu suke ce ma ritil. Qala ya ce faman qala thamaniyatu artalin, duk wanda ya ce ritil guda takwas ne yake yin alfarak ɗin nan, laisa zalika bi mahfuzin, to wannan bai haddace da kyau ba. Qala ya ce wa sami'tu Ahmad yaqulu man a'ta fi sadaqati al-fitr, na ji Ahmad yana cewa man a'ta fi sadaqati al-fitr, duk wanda ya bayar a wajen sadakar kono bi ratlina hada, da wannan ratilkin namu, ma'aunin namu na ratil, khamsata artalin wa thuluthan, ya ba da ratil guda biyar da ɗai cikin uku, faqad Aufa, to ya isar masa. An gane ko? Ratil biyar da ɗaya cikin uku shi yake yin sa'i guda. To shi ne ke cewa duk wanda ya bayar da shi to ya cika. Wa qila as-sayhaniyu thaqilun, qila.